Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an waye gari lafiya. Maryam Dauda ce tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki. Muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na safe a yau Alhamis 25 ga watan Janairu na shekarar 2024. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikata a birnin Khan Yunis. Dakarun Ukraine na ci gaba da kici-kicin kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da almubazzarai da suka rage musu.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara kera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane a yankin kudu da hamadar Sahara. Sannan za ku ji hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da Inna Galadima, mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar ƙaramar hukuma a jihar Borno. To ko menene babban burinta?
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa. Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali, wanda ya tattauna akan kalubalen da mata masu sana'a suka fuskanta a shekarar da ta gabata a ƙasar Ghana. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Amurka ta yi kira ga ƙasar Koriya ta Arewa da ta daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina, ta koma ga tafarkin diflomasiyya, bayan da Koriya ta Arewan ta haɓa makamai masu linzami da dama cikin ruwa da ke daura da yankin yammaci a jiya Laraba. Mataimakin kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Vedant Patel ya shaida Muryar Amurka a yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Laraba cewa suna ganin wannan take-taken a matsayin lamari mai haɗarin gaske, duk da yake ya iya ce komai akan yadda Amurkan ke ɗauka take-taken na Koriya ta Arewa. Kaddamar da harin makami mai linzami na baya-bayan nan ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da Pyongyang ta gwada wani babban makami mai linzami mai cin matsakaicin zango da ke ɗauke da babban na'urar goshin jirgin yaƙi cikin ruwa da ya ratsa tsakanin daular Korean da Japan. Patel ya kara da cewa ba mu da wani mugun nufi tsakaninmu da ƙasar ta Koriya, kuma ƙofar mu na ci gaba da kasancewa buɗe ga tafarkin diflomasiyya ba tare da wani sharaɗi ba. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikkata a birnin Khan Yunis a jiya Laraba, yayin da wani makami da aka cillo ya faɗa kan wata cibiyar bayar da horo ta Majalisar Ɗinkin Duniya inda aka tsugunar da wasu Falasɗinawa su 800 da aka ɗaiɗaita da ke wato da aka ɗaiɗaita da ke yankin kudancin birnin Gaza. An ba da rahoton yadda dakarun Isra'ila ke nausawa cikin birnin a wata na huɗu na yaƙin da suke yi da dakarun Hamas. Jami'an Palestine sun ce dakarun Isra'ila sun katse hanyar shiga muhimman asibitoci da ke kudancin birnin Gaza, wadda kuma ta kasance babbar hanya da dubban ɗaruruwan mutane ke bi suna arcewa faɗan da ake yi a yankin tsakiya da arewacin Gaza, suna neman mafaka a birnin na Khan Yunis. Falasɗinawa sun riƙa nuna faifan bidiyo da ke nuna baƙin hayaƙi ya tarnaƙe sararin samaniya daga cibiyar baya da horon ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita ƙarƙashin ƙungiyar UNRWA mai samar da agaji ga Falasɗinawa. Amurka, wadda ta kasance babba abokiyar Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, ta yi Allah wadai da harin na baya-bayan nan da ya kashe fararen hula, inda ma'aikatar cikin gida ta ce ko da wasa ba za ta amince da harin da aka kai ga ginin na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin na Khan Yunis. A yayin da dakarun Ukraine ke kicin ci gaba da kare kansu daga mamayar Rasha da 'yan makaman roka da alburusan da suka rage musu, wasu magoya bayan su na ganin cewa gwamnatin Biden ba za ta rasa yin wani katabus ba na samarwa Ukraine ɗin ƙarin makamai ba tare da dogon zaman jiran amincewar majalisa ba.
Bukatar da gwamnatin Biden ta miƙa ga majalisar na dala biliyan 61.4 a wani sabon tallafi ga soji da batun siyasa ya yi madabaibayi a majalisar wakilai, lamarin da 'yan jam'iyyar Republican suka danganta da buƙatar su ta neman sabbin tsauraran matakai akan bakin haure da masu neman mafaka daga kan iyakar kudancin Amurka. To sai dai wasu masu mara baya ga muradun na Ukraine sun ankarar da cewa gwamnatin na da wani kwantan kuduri da aka amince da shi a can baya na kuɗi dala biliyan 4.2 na tallafin makamai ga Ukraine. Sai dai ana ganin muddin majalisar bata amince da wani sabon kudirin ba, zai wuya a samu kuɗi a lalita Amurka na kayan yaƙin tallafin soji, lamarin da zai haifar da shakku ga shirin Amurka na kai tallafin soji akan kowane irin rikici da ka iya faruwa a duniya kamar su Taiwan. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ƙara nuna damuwa kan hayaƙi mai gurɓata muhalli da masana suka ce yana haddasa sauyin yanayi, wani kamfanin ƙasar Kenya ya fara ƙera wasu kekuna masu amfani da lantarki don amfani da su a birane da a yankin kudu da hamadar Sahara. Fannin na sufuri dai na taka muhimmiyar rawa wajen rage hayaƙi mai gurɓata muhalli da kuma magance illar ɗumamar yanayi. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton Juma Majanga daga birnin Nairobi.
Patrick Ambasu yana aikin rarraba kayayyaki ne a unguwar Hurlingham da ke birnin Nairobi. Kwanan nan ya sauya daga amfani da babur zuwa keken lantarki. Mahaifi ne ga 'ya'ya takwas. Ya ce keken ba kawai yana inganta yanayin aikinsa ba ne kaɗai, har ma ya ƙara masa samun kuɗin shiga.
Baiskeli ya electric imekuja kurahisisha.
Kekunan wutar lantarki sun samar da sauƙi wajen isar da kayayyaki da kuma harkar sufuri. Ya rage kuɗin da ake kashewa wajen sayan man fetur ɗin da ake zuba babura. Keken yana da gudu kuma yana zuwa ko'ina, har ma wuraren da babura ba sa iya shiga.
Mtu wa baiskeli electric ni haraka na inaingia mahali popote.
Aikin rarraba kayayyaki a babura da ake kira boda-boda ya zama ruwan dare a Kenya. A shekarar ta gabata ne wani kamfani na ƙasar Kenya da Holland, EB Africa, ya fara sayar da kekunan lantarki da dakon kaya a ƙasashen Kenya da Uganda da kuma Rwanda domin jigilar kayayyaki da zirga-zirga. A Kenya, kekunan suna da tsada tsakanin dala 580 zuwa 740. Kamfanin EB ya ce sama da mahaya 800 a Nairobi sun sauya zuwa amfani da kekunan a yanzu. Shugaban kamfanin Steven Daham ya ce manufar ita ce hanzarta tsabtace sufuri a yankin kudu da hamada Sahara domin samun kuɗaɗen shiga da kuma rage gurɓata muhalli ta hanyar hayaki.
What we see is that the earning potential of the people who do last mile delivery.
Abin da muke gani shine samun kuɗin shiga ga mutanen da ke aikin raba kayayyaki, musamman akan babura, ya yi ƙasa sosai. Abu ne mai tsada sosai a sarrafa babura a lokacin da ake tunanin man fetur da gyara. Kuma keken lantarki ya fi arha sau biyu zuwa uku. Don haka, mun gano sauƙi a fannin rarraba kayayyaki, amma kuma ba shakka muna ba da gudunmawa wajen tsabtace birane. Biranen da za a iya rayuwa saboda babu gurɓataccen hayaƙi na carbon idan aka duba kekunan lantarki.
But also, of course, we contribute to cleaner cities, more livable cities, because there are no carbon emissions when you think about electric bicycles.
Kekunan lantarki waɗanda ake kera su kuma a haɗa su a Kenya suna da batir tare da injin da yake juya feda. Suna da ƙarfin gudun kilomita 32 a cikin sa'a.
We recommend for riders to bring their bikes for service after 800 kilometers.
Muna ba da shawarar masu kekuna duk bayan tafiyar kilomita 800 su kai su zuwa sabis. Don haka a nan ne za mu iya ganin ko birki yana buƙatar a daidaita shi, idan sauran na'urorin suna aiki yadda ya kamata.
Inda aka sanar da mu cewa akwai wani abin fashewa wanda ya fashe, wanda kuma ya ciwa wasu ƙananan yara wanda suke karatun addini a ƙarƙashin wani malami hakan.
Yayin da biranen Afirka ke ci gaba da bunƙasa, Bandaham na Ibi ya ce samar da hanyoyin kekuna akan tituna da sauran ababen more rayuwa na sufuri zai zama mabuɗin bunƙasa wanda zai haifar da fa'idoji masu yawa.
Yara 10 zuwa 11 sun samu raunuka, kuma daga bisani aka yi jihohi aka garzaya da su zuwa wata karamar asibiti na matakin
We want to have 1 million bicycles on the road and through having so
Muna son samar da kekuna miliyan 1 akan tituna, kuma ta hanyar samun kekuna da yawa, tasirin gurɓataccen iskar carbon yana da
farko, daga bisani kuma aka wuce asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da take Shika a Zaria.
To ba asarar rayuka a sakamakon fashewar wannan abu?
girma. Za mu samu damar gujewa gurɓataccen iskar carbon har kilogiram 6.5.
Akwai yaro ɗaya A cikin kusan 10 zuwa 11 wadda suka ji rauni, wadda ya rasa ransa.
Amma akan haka akwai fa'idojin tattalin arziki. Saboda za mu samar da ayyukan yi sama da
Baya ga shi fa?
Baya ga shi, sauran duk raunuka suka ji, kuma ana nan ana masu jinya.
200,000 sakamakon samun kekuna masu yawa akan tituna.
To ya aka yi wannan abun fashewa ya bulla?
Because we're going to create more than 200,000 jobs as a consequence of having so many bikes on the road.
To, rahoto da muke da shi na wucin gadi a jiya ɗin ta nuna mana da cewa lallai lallai shi wannan abun fashewan, su ɗaya daga cikin wannan yaran da suka ji raunin nan, ɗaya daga cikin ya ɗauko wannan abin ne daga daji yayin da suke neman ko ice hakan nan dai.
Masana sun ce yunƙurin komawa amfani da sufuri masu aiki da lantarki a duniya yana da muhimmanci don rage sauyin yanayi. Kuma yayin da masu amfani da kekunan lantarki a Afirka kamar su Ambasu za su iya samun fa'idoji. Har yanzu akwai ƙalubalen ababen more rayuwa.
Abin da muka tsinkaya kenan a halin yanzu.
Madalla, a gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya fassara rahoton Juma Majanga.
To an tantance meye wannan abu da ya fashe, ko bam ne ko gurneti ko wani abu?
Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
So a yanzu ba za mu iya hanzari ba, ana nan dai an dukufa, ana nan ana bincike, kuma ka san shi abu irin haka ba sauri za ka ba, dole sai an zo da kwararru su za su duba wannan abin.
To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Kuma yanzu da muke wannan magana, mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ba da umarnin cewa a fara wannan aiki.
A jiya Laraba ne Iran ta ce a shirye take ta taimaka ma Nijar shawo kan matsalolin takunkuman da ƙasashen duniya suka kakaba mata a ƙoƙarin da Tehran ɗin ke yi na rage kaɗaicin da take fama da shi ta hanyar ƙulla kawance da ƙasashen Afirka.
Kuma tun jiya Asabar ɗin mun fara wannan aiki da jami'an tsaro. Kuma dai menene, bincike wanda aka fara yanzu zai bayyana mana sanka sanka akan musabbabin shi wannan abun da ya auku.
Mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko Muhammad Mokhber ya ce ƙasar shi ta yi Allah wadai da takunkuman na rashin imani da aka kakaba wa Nijar a yayin wata ganawa da Prime Minister Nijar ɗin Ali Mohamed Lamine Zeine.
Aukuwar wannan al'amari ya tayar wa mutane da dama hankali, ba ma wai a yankin na Kidandan ba, har da sauran wasu wurare.
Ita ma Iran ɗin na fama da irin nata takunkuman da ƙasashen duniya suka lafta mata tun bayan juyin juya halin
Shin me ake yi game da haka?
To yanzu akwai tattaunawa da kuma tuntuba wadda gwamnatin jihar Kaduna tana yi da shugabannin al'ummominmu domin a kwantar masu da hankali, ana masu bayani akan wannan abin da ya faru.
musuluncin ƙasar na shekarar ta 1979, duk da dai ta yi nasarar samun hanyoyin tsallake wasu daga ciki. Tehran ta jima ƙarƙashin takunkuman Amurka tun bayan janyewar Washington a shekarar 2018 daga doguwar yarjejeniyar makamin nukiliya da ta samar da sassauci ga takunkuman da aka azawa Iran bisa amincewarta na dakatar da ayyukan makamashin nukiliya.
Kuma ina amfani da wannan daman in sake jaddada da cewa mun yi nisa akan tuntuba wadda muke da shugabanni da kuma sauran al'ummominmu domin mu kwantar masu da hankali, kuma sun fahimci bayanai wadda muka yi masu akan wannan abin alhinin da ya faru jiya Asabar.
Nijar dai ta kasance kan gaggan takunkuman kare tattalin arziki da ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta kakaba mata bayan da sojoji suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a watan Yulin bara.
Mr. Samuel Aruwan kenan, mukaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Najeriya.
Alamu sun nuna cewa maza ne za su mamaye zaɓen da ake shirin yi a watan gobe a ƙasar Indonesia.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Duk da dai akwai tsirarun mata da ke ƙoƙarin taka irin tasu rawar a fagen siyasar ƙasar da tuni maza 'yan boko suka mamaye.
Bari mu nufi siyasar Amurka. Abubuwa sun yi zafi a gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar New Hampshire ta Amurkar.
Mutane fiye da miliyan 2 ne ake a ƙasar ake sa ran za su cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen na ranar 14 ga watan Fabrairu, wanda sama kaɗan daga rabin adadin mata ne, duk da cewa ba su da wani wakilcin a zo a gani a majalisa, cewar hukumar zaɓe na ƙasar.
Kwanaki gabanin zaɓen fidda gwani mai matuƙar muhimmanci inda Republican za ta zaɓi mutumin da zai tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwamba. Donald Trump dai da alama shi ya farin jaya a ƙuri'un jin ra'ayin jama'ar. Sai kuma tsohon shugaban na Amurka na fuskantar hamayya daga tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Nikki Haley, da kuma gwamnan Florida Ron DeSantis.
'Yar takarar majalisar wakilai Linga Palmieri ta shaida a kafar labaran AFP a garin Klaten da take matakara cewa akwai jajirtattun mata da dama da za su iya taka rawar a zo a gani a
Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kwanaki 5 da suka gabata, Donald Trump ya lashe irin wannan zaɓe da aka gudanar a jihar Iowa da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda abokan hamayyarsa Nikki Haley da Ron DeSantis suka biyo shi da maki 30.
fagen siyasa, amma jama'a da dama na kallon matan a matsayin masu rauni da ba su cancanci shugabanci ba. Klaten Jigga mai shekaru 37 a duniya ta ce wannan shine gaskiyar lamari, musamman ma a yankunan karkara.
A yanzu Mr. Trump ya sake shirin lashe irin wannan zaɓe da za a gudanar a jihar New Hampshire, inda yake iya samun kashi 50 cikin 100 kamar yadda ƙuri'ar jin ra'ayi a baya-bayan nan ke nunawa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da kacokan ta dogara kan nasarar wannan jiha, a yanzu ƙuri'un na nuna ba za ta haura kashi 34 cikin 100 ba.
To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu.
A yau ta ɗaga ayar tambaya akan lafiyar kwakwalwar Mr.
A jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, a karon farko an zaɓi mace a matsayin shugaban ƙaramar hukuma.
Trump na zama shugaban ƙasa bayan ya nuna kamar tantama ko bayyana ta da tsohuwar shugabar Majalisar Wakilai Nancy Pelosi a jawabin da ya gabatar na neman a zaɓe shi.
Inna Galadima ta jam'iyyar APC, wacce ta samu wannan nasara a ƙaramar hukumar Jere, ta ce babban burinta shine ganin an inganta fannin ilimi da noma da kuma taimakawa mata da matasa.
Ta ce a daren da ya gabata ana cewa ya birkice, ana cewa yana wasu maganganu na daban. Yana maganar Nancy Pelosi. Ya ambato sunana babu adadi a wannan labarin da yake bayarwa.
Kamar yadda za ku ji a hirar da wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta yi da ita.
Ba za mu iya dogara kan irin wannan mutumin da hankalinmu bai kwanta kan lafiyar kwakwalwarsa ba.
Alhamdulillah, yau da a ce ta mace ita ce ta fari a elected position na karamar hukuma.
Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Nikki Haley ta tsaurara sukar da take yi wa Mr.
To ba wannan alfahari ne ga mata gaba ɗaya.
Trump a 'yan kwanakin nan, inda kusan fafatawar ta fi zafi tsakaninta da tsohon shugaban.
Kuma insha Allahu na yi alkawari cewa ba za mu sa mata kunya ba, ba za mu sa APC kunya ba, ba za mu sa shugabannin mu kunya ba.
Gwamnan Florida Ron DeSantis shine a matsayin na uku a New Hampshire, kamar yadda ƙuri'un ke nunawa.
Yadda aka ba mu trust ɗin nan, insha Allahu za mu delivering, because mu mata muna da tausayi, kuma mu mata muna da zance in mun ce za mu yi abu za mu yi.
A yanzu Ms. Haley na cikin matsayi sosai, musamman idan ta gagara samun sakamako mai gwaɓi. Muddin hakan ya tabbata, to babu wani abu saura da zai iya kange Donald Trump daga samun tikitin takara a jam'iyyar Republican.
In Allah ya yarda, Allah ya wuce mana gaba. Allah ya yarda za mu yi delivering dividend of democracy to the good people of Jere, insha Allah.
A gaida Umaima Sani
Gwag Ali Modu Sharif, na zo three time commissioner a shugabancin Senator Kashim Shettima lokacin da yake gwamna.
Algeria da Tunisia sun shiga tsaka mai wuya a gasar kofin Afirka ta 2023 da ke gudana a Ivory Coast sakamakon gaza cin wasa biyu a jere da suka yi na rukuni.
Na yi three times commissioner, na yi commissioner na mata, na yi commissioner na agriculture, na yi commissioner na youth poverty alleviation and youth empowerment.
Algeria, wadda ke rukuni na huɗu, ta tashi wasa da Burkina Faso 2-2 a jiya, abin da ya sa ta koma ta uku a teburi da maki 2 a ƙarƙashin Angola da Burkina Faso masu maki hurhuɗu.
Kuma a wannan administration na His Excellency Professor Babagana Umara Zulum, first tenure shi ne special advisor na women affairs for 4 years, alhamdulillah.
Yanzu dole ne sai ta ci wasa na gaba kuma na ƙarshe a rukuni kafin ta iya kaiwa zagayen gaba, kuma za ta kara ne da Mauritania, wadda ba ta da maki a wasa biyu bayan Angola ta lallasa ta da ci 3-2.
So wannan in kin tara gaba ɗaya ayyuka da yawa da ya kasance cewa jama'a sun san da wannan ayyukan da muka yi a ƙarƙashin shugabancin leaders ɗinmu gaba ɗaya.
Ita ma Tunisia ta tashi 1-1 a wasa tsakaninta da Mali, kuma sakamakon ya sa ta koma
Akwai wani buri da kike son cimmawa ne da ya ingiza ki kika tsaya takarar wannan kujera?
Burina shine in ga cewa ilimi ya bunƙasa a ƙasa.
ta uku a teburi. Ita ma dole ne sai ta ci wasan ƙarshe idan har tana son haɗewa da irin su Senegal da Cape Verde, waɗanda tuni suka samu gurbi.
Ilimi shine mabuɗin any development na wannan na jiha.
A gobe ne kuma Namibia da Afirka ta Kudu za su ƙarƙare fafatawar rukunin na biyar.
So saboda haka za mu ba da emphasis sosai akan education, kuma insha Allah za mu ba da emphasis sosai akan youth and women empowerment da kuma agriculture insha Allah.
Kuma in dai Namibiyan ta yi nasara, to ta samu gurbin zagaye na gaba kuma ta kora Afirka ta Kudun gida kenan.
Wannan kuma duk His Excellency Senator, His Excellency Engineer Professor Babagana Umara Zulum yana yin wannan abin duka, amma in Allah yadda za mu mara mishi baya ya ci gaba da wannan gwagwarmaya Allah yadda.
Sauran wasannin da za a yi a goben su ne na rukuni na shida, inda Morocco za ta buga da Jamhuriyar Congo, sai kuma Tanzania ta kara da Zambia. Da zarar Morocco ta ci wasan nata, za ta haɗa maki 6 kuma ta tsallaka zagayen na gaba.
Wani albishir kike da su ga mutanen karamar hukumar Kauru da ma musamman ma mata da ƙananan yara?
Tawagar Tanzania ta dakatar da kocinta Adel Amrouche kuma ta maye gurbinsa da Hamid Suleiman Ali a matsayin na riƙo.
Abin da nake so in faɗa kawai dai shine insha Allah ba za mu abin nan will not relent, wato ba za mu kasa gwiwa ba, za mu yi abin da ya kamata mu yi gaba ɗayan Allah da ba za mu sa, tun da ni ne na mace a cikin 27 local government gaba ɗaya, ba zan sa mata kunya ba, ba zan sa party na kunya ba.
Matakin nata ya biyo bayan hukuncin ladabtarwa da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta yi masa, inda ta dakatar da kocin ɗan asalin Algeria wasa 8 kan kalaman da ya yi bayan Morocco ta doke su da ci 3-0 a ranar Laraba. Jim kaɗan bayan tashi daga wasan ne Amrouche ya zargi Morocco da cewa tana da ƙarfin faɗa a ji a hukumar CAF,
Insha Allah da yardan Allah za mu delivering abin da ya kamata mu yi delivering Allah yadda.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta ne a lokacin?
har ma tana da ikon zaɓar ranakun da za ta yi wasa kuma da yadda za a yi alƙalancin wasannin.
Alhamdulillah, ba wani ƙalubale, wallahi ba wani ƙalubale da na fuskanta because na samu support na jama'a na 100%, na samu support na elders ina ɗari bisa ɗari, na samu support uwa uba na party na.
Ita ma tawagar Senegal mai riƙe da kofin na Afirka ta tabbatar da cewa an sallamo kocinta Aliyu Cisse daga asibiti bayan likita ya duba shi. An kai kocin asibiti ne bayan tashi daga wasan da Senegal ɗin ta doke Kamaru da ci 3-1 a ranar Juma'a.
Party na ta goya mun baya sosai sosai da muka samu wannan nasara. Wallahi ban samu ƙalubale ko na kaɗan ba.
Gasar Premier Ingila, Arsenal ta farfaɗo da fatanta na lashe kofin gasar bayan ta yi wa Crystal Palace dukan kawo wuƙa da ci 5-0 a wasan mako na 21.
A taya mu da addu'a. Insha Allah a taya mu da addu'a so that mu samu mu delivering ma mutanen mu Allah ya.
Wannan sakamako ya sa ƙungiyar ta Mikel Arteta ta koma ta uku a teburi da maki 43, iri ɗaya da na Aston Villa.
A gaida Husaini Muhammad da ta yi hirar. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
Ɗan wasan gaba na Brentford Ivan Toney ya ci ƙwallo a wasansa na farko tun bayan da aka dakatar da shi daga buga wasa tsawon wata 8 sakamakon karya ƙa'idojin caca a Ingila.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
Ita ce ƙwallo ta farko da ya ci a wasansu da Nottingham Forest cikin kwana 266 bayan wanda ya ci Forest ɗin ranar 9 ga watan Afrilun shekarar da ta gabata.
Bayan haka a koda yaushe za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
A Italiya kuma an ɗan samu tsaiko a cikin filin wasan AC Milan da Udinese sakamakon zargin cin zarafin launin fata da golan Milan ɗin Mike Maignan ya yi. Maignan ya sanar da alƙalin wasa abin da aka yi masa kafin daga bisani ya fice daga filin, inda su ma abokan wasansa suka rufa masa baya. Sai dai an ci gaba da wasan bayan tsaikon kusan minti 10, inda Milan ɗin ta yi nasara da ci 3-2.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatan an shekara lafiya.
To a gaida Umar Mika'il, da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti goma sha kusan uku a Najeriya da Nijar.
Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kamar sauran ƙasashen nahiyar Afirka, mata a ƙasar Ghana suna nuna hazaƙa sosai a fannin sana'a da neman abun kai.
7 kenan saura kusan minti goma sha uku a ƙasar ta Ivory Coast.
Sai dai sun bayyana cewa sun ɗanɗana kudarsu a shekara da ta gabata.
Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Wakiliyarmu Hauwa'u Abdulkarim ta nemi sanin matakan da suke gani gwamnatin ƙasar za ta iya ɗauka a wannan shekara domin inganta rayuwar iyali da ci gaban al'umma.
To a farkon shirin kun ji cewa 'yan bindigar da suka sace waɗannan 'yan matan guda biyar, ciki har da Nabiha da suka kashe a Buwarin Abuja, sun sako 'yan matan da suka rage a hannunsu.
Sai matan da suka hada da 'yan kasuwa Hannatu Mahmud da Sumayya Zakariya da kuma wata jami'a da ke aiki a ofishin ba da lasisin mota suka bayyana cewa.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku tare da Zulaiha Kibiya.
Mata suna son makeup, ɗinki, fashion, girki kenan, fashion
Masu sauraro, Assalamu alaikum cikin filin amsoshin takardunku.
Kwararru aka a samu a employ mata without maybe ba wani huge amount of kuɗi ba, kadan dai so ka samu kai ma you should keep yourself busy, because in kai ka koyi wannan abu, in kai ka pass out, kai kuma ka je ka buɗe shago, ka employ wani.
Tambaya ta farko ta fito daga Hadi Sani ɗan gulbi, ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Ya nemi jin tarihin marigayi Malam Isa Gusau, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno a fannin watsa labarai.
Ayyuka dai kamar makeup, hakan ga dinki, ga nan dai maybe government kuma ya so ya sase maybe in
Mun miƙa wannan tambaya ga Malam Nasiru Lawal, tsohon edita a jaridar Daily Trust.
Bai daɗe ba, shekara ɗaya da ya wuce a aka yi mishi aiki a India.
machines ne, in processing makeup ne, in matsayin kitso ne, you'd have to maybe pay something small ka zo ka koyo.
To ashe ya koma irin bibiyan da ake na bayan yin aiki a ga wani ci gaba aka samu.
In kai maka pass, ka je ka buɗe shago, kai ma ka kawo wani. So wannan kadan kadan na ya help a lot, ya bari a bar irin yawon banza, ana
Ashe cikin ikon Allah dai Allah ya riga ya a nan
A matsayin ɗalibai a makarantar kimiyya da fasaha ta Kaduna Polytechnic, inda muka karanta aikin jarida, ƙaramar diploma. Bayan shekara 2 kuma Allah ya ƙara haɗa mu muka yi na babbar diploma, wato HND, da muka kammala kuma Allah ya sa muka tafi jihar Taraba muka yi hidimar ƙasa. Allah kuma cikin ikonsa ya ƙarasa a cikin ofishi ɗaya muka yi wannan aiki na hidimar ƙasa, wanda shine sashe na hulɗa da 'yan jarida da sauransu na ofishin gwamnan jihar Taraba, wato Jolly Nyame, a wancan lokaci ta shekara 2003 kenan.
Mai tambayar yana son sanin shin ɗan asalin jihar Zamfara ne shi ko ɗan Maiduguri ne?
Dan asalin jihar Zamfara ne gaskiya, duk da dai ya yi yawancin rayuwar shi ba a can jihar ba, amma kin san mutane sukan yawan amfani da asalinsu saboda a fahimce su. Wani lokaci ba sai kowa ba ne zai fahimci in an ce suna Isa Alhaji Umar, wanda da shi ne muka san shi a makaranta. Yawanci ma waɗanda suka san shi kafin lokacin ya fara aikin jarida gaskiya duk da Isa Alhaji Umar ne suka san shi. Lokacin da ya fara aikin jarida ne ya koma amfani da Isa Umar Gusau. In ban manta ba ma ya ɗan taɓa yi man maganan cewa ka san baka san meye za ka yi nan gaba ba, kila ko siyasa ko wani abu na iya tasowa, to ya kamata mutane su san ma asalin ka tun kafin a je da nisa. Ina ganin wannan kusan shine dalilin da yasa ya fara amfani da Gusau ɗin a sunan shi, saboda mutane da sun ji su san cewa daga Gusau ɗin a jihar Zamfara ne asalin su.
To tun farko a ina ya fara yin aiki?
Saboda ƙoƙarin da ya nuna a lokacin da muke yin hidimar ƙasan, yana ta turawa a kamfanin jaridar Daily Trust labarai, saboda a lokacin ba su da mai wakiltar su na dindindin a nan jihar Taraba, wanda shi ne ya cike wannan. Kuma gaskiya sun yi amanna da aikin nashi sosai, wanda shi yasa kafin ma ya kammala hidimar ƙasan gaskiya aikin ɗaukan takardar ɗaukan shi aiki ta fito, wanda da yana kammala wannan hidimar ƙasan ne ya wuce jihar Borno ya kama aiki a matsayin mai rahoto a nan ofishinsu da yake Maiduguri, jihar Borno. Kuma a nan ne kaɗai gaskiya yi aiki na jarida, saboda yana tare da wannan kamfani na Daily Trust tun daga wannan shekara ta 2003 zuwa 2024, 2004 yana tare da wannan kamfani har zuwa ta shekara ta 2011, wanda a wannan lokaci ne ya koma ya ajiye aiki ya kama kuma aiki da shi tsohon gwamnan Borno, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, wato Kashim Shettima. Bayan ya gama aiki da shi shekara 8 kuma shi gwamna da ya gaji a Kashim Shettima, wato Babagana Zulum kenan, ya nuna gaskiya ya amince da irin nashi ayyukan, yana so su ci gaba da aiki. Ya yi aiki da shi shekara 4 farko, sannan kuma zango na biyu da ya fara ba da dadewa ba ya ƙara sabunta mashi wannan aiki nashi dan dai su ci gaba da aiki a tare. Wani abu da ban manta ba, shi Isan da ya so ya ƙara faɗaɗa karatun shi a wata jami'a a can ƙasar Ingila, ya nemi da ya ajiye aiki, wanda shi gwamna saboda amincewa da irin wannan aiki nashi ya ce in dai abu ne da zai iya ci gaba da shi ko yana wancan ƙasa, to gaskiya ya tabbatar da kawai ya ci gaba ba sai ya ajiye aikin shi ba.
Ko akwai wani muhimmin aiki da ya taɓa yi wanda za ka iya tunawa?
Eh, da lokacin kana tura saƙo ne ta fax gaskiya, ba intanet, ba a samu wannan ci gaban ba sosai. To haka zai je, akwai wani ofishin Nitel da ke can Jalingo, haka zai je ya biya a tura mishi labarai. Duk da dai yana da dama a lokacin muna aiki a ofishin gwamna ne a jihar Taraba, muna da dama mu yi amfani da waya, zai ce a'a, shi abin da yake tunani wannan aiki ba wai nasu ba ne, to don haka ba wai sai ya zo ya amfani da abun su ba wajen tura saƙon shi. Kila yana tunanin kila ma wannan yana iya hana shi yin abin da ya dace. Wasu su tunanin ai tunda kana aiki da kayan mu ba za ka iya yin abin da ba za mu so shi ba. Sannan kuma ya cikin aikin shi an taɓa kai shi a matsayin shugaba na ofishin Daily Trust da ke can jihar Rivers. To a nan ya ta turo labarai daga yankunan Niger Delta, saboda gaba ɗaya yankin kusan yana tare da jihohi uku ina ji a ƙarƙashin shi, wanda shi ne yake shugabantar al'amuransu. Amma wani lokacin sai ya kama ya je can ɗin ma ya yi aiki kamar yan.
Da aka nema daga nan ofishin headquarter. Shine na farko a kamfanin jaridar Daily Trust da ya fara cin wata kyauta da shi ciyaman na kamfanin ya assasa don a ƙarfafa gwiwan wanda suka nuna ƙwazo da jajircewa kuma suka ƙi yadda ko wasu su yi amfani da ko kuɗi ko a tsorata su ko dai wani abu don a samu a canza kalamansu ko abin da suke rubutu a kan shi, don a ga cewa abin da suka fara ba shi suka ƙarasa ba. To gaskiya saboda wannan jajircewan shine na farko da ya ci wannan kyauta. Da to gaskiya mutum ne mai son jama'a. To Isa ya bar yara uku da kuma mata biyu, kuma Allah ya sa yana da 'yan uwa maza da mata da yawa, saboda mutum ne da in dai Allah ya haɗa ka da shi, to lokaci lokaci zaka je yana yawan maganan 'yan uwan, ko da baka taɓa ganin su ba za ka san da sunan su gaskiya.
To idan Hadi Sani ɗan Gulbi, ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, na kusa da rediyo, ka ji amsar tambayar ka. A gaba sai takardar Hafsatu Yunusa Shugaba, wacce ta nemi sanin tarihin dutsen Kwatarkwashi. Domin jin amsar wannan tambaya mun tuntuɓi Malam Zulkifil Yahuza, garkuwar matasa.
To wannan dutsen ya samu wannan sunan ne daga sarkin wannan gari wanda ake kira da Mangul, amma sunan da ake kiran shi na Mangul ya ɓace ne saboda yana cikin babban 'yan majalisar Sarkin Katsina, kuma yakan yi ma Sarkin Katsina babbar kyauta, yakan kawo mashi ita cikin wani baho wanda yake kama da kamar a ce kwando. To wannan bahon ana kiran shi da Kwatashi. To saboda kyautar da yake ma sarkin, sarkin yana jin daɗin irin wannan kyauta har ya koma ya sa mashi suna Sarkin Kwatashi. Sai Allah ya yi mashi Malam Mangul a dalilin da ya taso ya baro Katsina da ya zo ya kafa wannan gari na Kwatarkwashi. So shi yake zama can saman dutse, duk mutane da mabiyan shi da na ƙarƙashin shi idan za su sai a ce mu tafi Kwatashi, bi ma'ana a hau Kwatashi, a hau wannan dutsen a je a samu shi wannan sarki da ake kira Kwatashi. A haka a haka a haka Turawan mulkin mallaka dai da abubuwa suka zo, shine ake kiran shi da Kwatarkwashi. Wani babban dutse ne wanda yake da manyan koguna cikin shi, kogo-kogo iri daban-daban, wanda yana da wani babban kogo da ake kiyasta yana ɗaukar sama da mutum 1000 wanda zai iya ɓoye su ba tare da an san suna cikin shi ba.
Mai tambayar tana son sanin akwai wasu mutane da suka taɓa rayuwa kusa da dutsen ko a kansa.
Madalla a gaida Grace Alheri Abdu.
Mutane sun fara yin matsugunni gare shi kamar sama da shekaru 1000 da suka gabata.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
Asalin su Larabawa ne. Wani bayani kuma yana nuna cewa daga Katsina suka taso. Idan suka taso suka zo suka yi zango a wuri, sai su tashi sai su bar shi.
To Maryam, a taƙaice, Amurka ta yi kira da ƙasar Koriya ta Arewa da su daina ci gaba da aikata duk wani abu da ka iya haifar da tashin tashina, ta koma ga tafarkin diflomasiyya bayan da Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da dama cikin ruwa da ke daura da yankin yammaci a jiya Laraba.
Sun yi zango a garuruwa iri daban-daban waɗanda suke maƙwabtaka da wannan yanki kafin su zo. Kamar wani gari da ake ce mashi Mai Unguwa da wani gari da ake ce mashi Tungai, wanda dukkaninsu sun yi kimanin kamar shekaru ɗari biyar biyar suka gabata.
Mataimakin kakakin ma'aikatar cikin gidan Amurka Vedant Patel ya shaida Muryar Amurka a yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Laraba cewa suna ganin wannan take-taken a matsayin wani lamari mai haɗarin gaske.
To da fatan Hafsatu Yunusa Shugaba ta gamsu da amsar tambayarta. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki, Zulaiha Kibiya ke cewa mu huta lafiya.
Duk da dai ya iya ce komai kan yadda Amurkan ke ɗaukar take-taken na Koriya ta Arewa. Wani jami'in ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa akalla mutane tara aka kashe, wasu 75 suka jikkata a birnin Khan Yunis a jiya Laraba, yayin da wani makami da aka cillo ya faɗa kan wata cibiyar bayar da horo ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka tsugunar da wasu Falasɗinawa su 800 da aka ɗaiɗaita da take yankin wato da ke yankin kudancin birnin Gaza.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
An ba da rahoton yadda dakarun Isra'ila ke nausawa cikin birnin a wata na huɗu na yaƙin da suke yi da dakarun Hamas.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Jami'an Falasɗinawa sun ce dakarun Isra'ilan sun katse hanyar shiga mahimman asibitoci da ke kudancin birnin Gaza, wadda kuma ta kasance babban hanya da
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
dubban ɗaruruwan mutane ke bi suna arcewa faɗan da ake yi a yankin tsakiya da arewacin Gaza suna neman mafaka a birnin Khan Yunis.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokaci, sai kuma can an jima da hantsi za ku sake jin mu. A madadin Hauwa Sharif da ta taya na gabatar da shirin da Dadi Balawai wanda ya haɗa shirin da ba da umarni da ma injiniyan mu Mr.
Madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku.
Charleston. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.
A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.